To, yanzu da aka yi juyin mulki a Nijar, ko mecece makomar ƙasar? Tun bayan da sojoji a Nijar suka sanar da juyin mulki, ake zaune cikin zulumi da jiran ganin abin da zai faru nan gaba. Kakakin sojojin ƙasar, Manjo Ahmadu Abdulrahman, ne ya sanar da juyin mulkin ta kafar talabijin ɗin gwamnati. Sai dai duk da haka sojojin ba su bayyana ko wane ne shugabansu ba ko kuma shugaban ƙasar ya zuwa lokacin ɗaukar wannan bidiyon. Dalilan da sojojin suka bayar na yin juyin mulki su ne yawaitar cin hanci da rashawa da matsin rayuwa da talakawa ke ciki da kuma rashin tsaro. Sai dai wasu masu sharhi na cewa juyin mulki baya magance matsalar tsaro, suna masu kafa misali da ƙasar Mali, inda har yanzu ba a magance matsalar tsaron ba. Babbar tambaya a nan ita ce, me zai faru a Nijar nan gaba? Masana sun lissafo wasu abubuwa da za su iya faruwa sakamakon juyin mulkin. Da farko dai, wannan lamari zai iya jawo ƙarin rashin zaman lafiya a Nijar. Wannan babbar matsala ce ga ƙasar da ta kasance jigo a yaƙin da ake yi da masu iƙirarin jihadi. Idan ba a samu tsaro a ƙasar ba, Nijar za ta iya fuskantar ƙarin hare-hare daga 'yan ta'addan. Sai kuma batun yiwuwar karyewar tattalin arziki. A gwamnatin dimokuraɗiyya mun ga yadda tattalin arzikin ƙasar ya samu ci gaba a shekarar 2022. Yanzu da abubuwa suka tsaya cik a ƙasar, wataƙila hannun agogo ya koma baya. Kazalika halin da ake ciki zai kuma iya tsoratar da masu zuba jari. Hakan nan Nijar za ta iya zama saniyar ware a ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda zai iya dakatar da tallafin da take samu daga ƙasashen duniya, sannan ta fuskanci jerin takunkumai. A ƙarshe kuma, juyin mulkin na Nijar ka iya yin naso ga sauran ƙasashe da ke makwabtaka da ita. Wannan ne juyin mulki na biyar da aka taɓa yi tun bayan da Nijar ɗin ta samu 'yancin kai daga Faransa, kuma an yi ta yunƙurin yin juyin mulki waɗanda ba su yi nasara ba a ƙasar. Ƙawayen Nijar kamar Amurka yanzu za su fi mayar da hankali ne kan lalubo hanyoyin da za su ci gaba da girke sojojinsu a ƙasar ba tare da wani cikas ba, domin ci gaba da daƙile hare-haren masu iƙirarin jihadi. Shugabanni da ƙungiyoyi na ci gaba da Allah wadai tare da kira da a saki shugaba Bazoum, sai dai sojoji sun tabbatarwa da aminan ƙasar cewa babu wani abu da zai faru da shi. Sai dai kawai mu zuba ido mu ga abin da zai faru nan gaba.